Ban ce zan baka arziki ba, amma zan iya zama silar da za ka samu arziki a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala dalilin manzon Allah. A aya ce ko in ce sura ce ta Alƙur'ani, zan yi maka bayani ka yi tawassali da ita, ɗan uwa. To bi iznillahi tabaraka wa ta'ala za ka yi wa Allah godiya, za ka yi mana godiya akan wannan sirri. Kafin mu yi bayani, a yi wa al'ummar manzan Allah sharing izinin sirrin, a yi wa Annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiq illa billah, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa, wannan sura ita ce Suratul Waqi'a. Malamai da yawa suna ta bayanin Suratul Waqi'a, amma dan uwa, ba mamaki baka taba jin wannan kaifiyar ba, baka taba jin Suratul Waqi'a ta wannan sigar ba. To idan ka tashi da daddare, ka yi alwala, ka yi sallah, ka karanta Suratul Waqi'a kafa ɗaya. Amma yanda ake karatun, in ka ce bismillahir rahmanir rahim, daga bismillah sai ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41. In ka ce idza waqa'atul waqi'a, sai ka ƙara karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 41. Laysa waqa'atiha kadhiba, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 41. Haka za ka yi har zuwa ƙarshen Suratul Waqi'a. Dan wayan ka gama, da safe ka yi sadaka abinda Allah ya hore maka. Kai kamar sati ɗaya kana wannan aikin, dan uwa, bi Allah tabaraka wa ta'ala za a yi wa Allah godiya. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. In ka ji daɗin wannan sirrin, ka yi sharing saboda manzon Allah. Haza sallam, na barku lafiya.